Mutane suna cikin wani hali na ƙaƙanikayi, kuma suna cikin wani hali na ko in kula, musamman matasa maza da mata. Ita siyasa abu ce mai kyau, amma idan aka duba ga yanayin da aka sa mutane, to ana iya cewa ta gurɓata. Katin kaɗa ƙuri'a ko katin zaɓe shine makami da mutane za su yi amfani da shi wajen canza akalar kowace irin gwamnati. Matasa suna cikin lalurori, kuma su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma. Matasa su suke aikin zaɓe, su suke kaɗa ƙuri'a, su suke tsare ƙuri'at, kuma su ke raka ƙuri'at. Amma idan ka duba tsarin da ake tafe da shi ko kuma aka zo da shi tun farko, ya nuna cewa ana son a mai da su bayi. Su su yi bauta ma waɗansu, ‘ya'yansu yi ma wa'annan mutane bauta, jikokinsu kuma su yi ma ‘ya'yansu bauta.
UZ Online TV. UZ Online TV. UZ Online TV. UZ Online. UZ Online TV, tashar kowa da kowa domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighul amra qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadar. Sunana Alhaji Aminu Lawal Korama Boko Gusau. Kuma na zo nan ne domin in kira ga al'ummar jihar Zamfara bisa ga abin da ake ciki yanzu na rajistar masu kaɗa ƙuri'a.
A'a, me ya ja hankalinka na ka tara 'yan jaridu domin wayar da kan al'umma akan shi katin jefa ƙuri'a?
Wato abin da ja hankali na, mutane suna cikin wani hali na ƙaƙanikayi, kuma suna cikin wani hali na ko in kula, musamman matasa maza da mata. Ita siyasa abu ce mai kyau, amma idan aka duba ga yanayin da aka sa mutane, to ana iya cewa ta gurɓata. Katin kaɗa ƙuri'a ko katin zaɓe shine makami da mutane za su yi amfani da shi wajen canza akalar kowace irin gwamnati. Matasa suna cikin lalurori, kuma su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma. Matasa su suke aikin zaɓe, su suke kaɗa ƙuri'a, su suke tsare ƙuri'at, kuma su ke raka ƙuri'at. Amma idan ka duba tsarin da ake tafe da shi ko kuma aka zo da shi tun farko, ya nuna cewa ana son a mai da su bayi. Su su yi bauta ma waɗansu, ‘ya'yansu yi ma wa'annan mutane bauta, jikokinsu kuma su yi ma ‘ya'yansu bauta. Saboda ba a ba su dama, kuma ba a son su zama kowa. Abin da ake so, suna ne da suke ana amfani da su don biyan bukatun wasu. Wannan shine muke kira a kai, kuma a kan shi nake so in jawabi insha Allah.
To, a ganin cewa waɗannan matasan da kake ci gaba da, ko in ce kake yi ma yaƙi, a kusan da su ake amfani wajen ganin cewa kuma an zaɓi ɓaragurbin shugabanni. Me za ka ce a kansu?
Magana kenan. Ni tun da na taso na yi aiki a ɓangare na matasa ne. Tun da aka kafa gwamnati a 1999, kusan babu gwamnati da ba a kafa tare da ni ba. Kuma na san yanayin matasa, na san halayen da ake sa matasa a ciki wanda ke ba daidai ba ne. Abin da ya kamata matasa su gane shine duk ƙarya ce, babu mai iya yin wani abu in ba Allah subhanahu wataala ba. Don haka su haɗa kansu, su fito da 'yan takarkari, kama na 'yan majalisar jiha, har 'yan majalisar dokoki na tarayya, har gwamna, har sanatoci, su fito da su, su zaƙalo mutanen kirki cikinsu. Domin akwai mutanen kirki ɗin, taushe su ake yi. Ana taushe su ne domin ana ganin cewa za su kai wani bagire, su kuma manyan shine ba su so. Don haka ina kira ga matasa da ku san abin da ake ciki, ku dogara ga Allah, domin duk barin Allah shi kawo waɗansu abubuwa. Babu inda aka ce ka dogara gindin wani mutum, komai naka yana gindin shi, babu inda aka ce haka. Sannan su manyan 'yan siyasar sun riƙe komai daga su sai 'ya'yansu, kuma manufa shine a jefa mutane cikin ƙangin talauci, wanda Bature ke cewa artificial poverty. Domin idan kana talauci, duk abin da aka ce ka yi, za ka je ka yi.
Amma ko talauci, mutum na cikin talauci, idan ya san Allah, ya tsaya ga Allah, Allah ba zai koyar da shi ba. Mun hito da wani tsari yanzu wanda za mu tsama matasa, duk waɗanda suka zaƙalo su je su zauna da kansu, su zaƙalo mutanen kirki daga cikinsu. Mu za mu ɗauko wannan mutanen kirki, za a tsaye da su takara a duk jam'iyyar ta kamata, domin yanzu zaɓe na 2027 to ba magana ce ta jam'iyya ba, magana ce ta ɗan takara, kuma ɗan takara wanda ya cancanta. Sannan bi iznillahi ta'ala cikin matasan nan za a ɗauko ɗan takarar nan. Manya sun haɗa riƙe komai, sai a zo a yi muku kyauta ta wulakanci, sati 2, sati 3 ta ƙare ku koma. Su ma so idan za ka yi aure ka je wurin su baka sadaki, idan an haihu ka je wurin su sai maka rago. Wannan ba rayuwa ba ce.
A kusan kamar yadda kamar magana cewa za a yi ƙoƙarin ganin cewa an sa matasa siyasa ta shekara ta 2027 Allah, amma kuma matasa suna fama da matsala shine ta rashin kuɗi, wanda kuma siyasa dole sai da kuɗi.
That is the point. Ai an sa musu talaucin ne, kuma su manyan su suke da kuɗin, za su fito da kuɗin. Da ma wanda suke mulki yanzu da ma wanda ba su mulki yanzu su tara kuɗin, za su fito da kuɗin. Matasa su, ina kira gare ku, an shi kuɗin domin haƙƙin ku ne. Idan mutum yana bagire na gwamnatin tarayya, duk abin da ya samu, duk ɗan Najeriya da haƙƙi da gwamnatin tarayya. Don haka idan ya ba ku karɓa, haƙƙin ku ne. Idan mutum na bagiren gwamnatin jiha, duk abin da ya samu, 'yan jiha kuke kuna da haƙƙi ku ansa, amma lokacin zaɓe ku tabbatar da kun kaɗa ƙuri'a ku ga cancanta, waɗanda suka cancanta. Idan kun hita da 'yan takara kuka kawo mana su, za mu tsaya a tsaye da su takara a cikin jam'iyyar da ya kamata. Sannan kuɗin ma ai ba wai dabo ba ne, taushe ku aka yi, kuna samun kuɗin, an taushe ku ne domin kada ku san incin ku, kada ku ci gaba da bautar da ake ƙoƙarin a tallaka ku gare ta. Abin da ke kira a nan shine, babu yanda za a yi ka tsaya kai ma mutum bauta, kai ma ɗansa bauta, ƴaƴanka su yi ma jikokinka su yi ma ƴaƴan shi bauta. Babu inda Allah ya ce haka nan. Amma idan ka gane Allah, aka tsaya ga Allah, to Allah shi ke kawo mafita ta ko ina. Don haka ba magana ce ta kuɗi ba. Tabbas a America ma ana siyasa kuma ana kashe kuɗi, ka fahimta? Amma idan aka yi tsari mai kyau, aka tsayar da mutanen kirki, to ina tabbatar maka cewa su manyan da suke kiran kansu manya, su za su fito da kuɗi, za su fito da kuɗi su baku. Idan ku an shi kuɗin, kar ku ƙi ansa, don haƙƙin ku ne. Wani zai ce zalunci, ba zalunci ba ne, domin haƙƙin ku ne. Kamar yadda na faɗi, duk ɗan Najeriya da haƙƙi ga dukiyar gwamnatin tarayya, duk ɗan jihar Zamfara da haƙƙi ga dukiyar gwamnatin jihar Zamfara. Don haka idan suka fito da kuɗin suka baku, ku karɓa, amma idan ku je kaɗa ƙuri'a, ku kaɗa mu cancanta.
A duk wanda ya kalle ka zai ga cewa kai ba matashi ba ne. A menene amfanin a matasa su shiga siyasa kuma su a zaɓe su?
Eh, saboda kamar yadda na gaya maka, duk aikin da na yi kashi 70 bisa ɗari ɓangaren matasa na yi shi. Sannan na sayar da matasa suke shan wahala, na sayar da 'yan siyasa, manyan 'yan siyasa suke ɓata, gurɓata tunani da tarbiyyar matasa, wanda ke ba daidai ba ne. Sannan kowane mutum yana da baya. Duk abin da kai, idan ka gyara gobe, idan ka gyara rayuwar wani, za ka gani ga bayanka. Idan ka ɓata tarbiyyar wani, za ka gani ga bayanka. Wannan shi yasa ga muka fito da tsari na cewa za a zaƙalo mutanen kirki daga cikin matasan, kama state assembly har zuwa House of Rep, har zuwa gwamna, har senator, duka za a fito da su, a tabbatar da cewa an tsaye da su takara. Su matasan su zo su zanna da kansu, za su zaƙalo mutanen, su za su zaƙalo waɗanda suke so a tsaye takara. Akwai matasa a jihar Zamfara jibge masu basira, suna da ilimin na boko, suna da basira, amma ana tattaushe su, wanda yake ba daidai ba ne. Idan aka ci ka diba tun da aka fara 1999, mutanen nan su dai ne, su ne har yanzu, ana shekara kusan 24 kuma cikin ta 28. So dole ne a fito a gaya matasa gaskiya, su san ciwon kansu, matasa maza da mata. Idan ka shiga sahun sallah masallaci, ko ya kai sahu 100, idan ka shiga ƙarshen ta kila sahu 10 za ka ga dattawa, saura duka matasa ne. Kuma ana bi ana taushe matasan, ana ɓata tarbiyyarsu, ana kashe musu zuciya, domin mutuwar zuciya take kawo waɗansu abubuwa. Idan ka dogara ga Allah, ka tsaya ga Allah, to Allah ya san maka. So wannan wani zai ce abin ba zai yiwu ba, mu mun san zai yiwu. Kafin yanzu na akwai wanda ya ce mani ai za mu kira ruwa. Na ce mashi ba komai, idan gaskiya ka faɗi ba wani kiran ruwa. Sannan idan kana bisa gaskiya, kar ka tsoron zargin mai zargi kowane iri ne. Duk iyaka a ce to wani ya taso da wata magana, A sa a kashe shi. Idan ka kashe ni, na yi shahada. Idan kuma kasa aka yi mun sheri, aka je aka kulle ni, Allah kuma zai wanke ni, domin Allah baya zalunci. Dole ne mutanen kirki su fito su yi magana, a taimaki matasa, a ceto rayuwar matasa daga hannun suke. Kuma ina ga maka, idan aka bari abun ya tafi haka, wallahi abun da zai faruwa gaba, to Allah ɗaya sai a kashe.
A kai ɗan Zamfara ne, a Zamfara da ƙasa baki ɗaya, kana ganin cewa ƙila akwai wata matsala wadda matasa suke ciki yanzu haka?
Kai ma ka sani, na san siyasar Zamfara, na san siyasar Najeriya, kuma koyaushe ina auna su. Ba ma sai an faɗi ba, kowa ya san halin da ake ciki. Me ya kawo halin da ake ciki? Rashin adalci na shugabanni. Rashin adalci na shugabanni. Idan za a tsaya a tsaye da mutanen kirki takara, waɗanda suka zo za su zo su yi aiki ne tsakaninsu da Allah, ba wai kan wata tara dukiya masu kansu da 'ya'yansu ba. Za su yi aiki tsakanin da Allah, za su taimaki talakawa, za su yi talakawa aiki dukiyar gwamnatin jiha. Wallahi duk ba za a samu wani abu da ake ciki ba yanzu. Amma yaushe za a zaɓi mutum ko mutane su zo su ci a'a, su sun kulle, daga 'ya'yansu sai su, daga 'ya'yansu sai su, shi ina sauran al'umma suke?
Ka yi magana akan abin da ya shafi bangar siyasa wadda matasa ke faɗawa a daidai lokacin siyasa. Kasancewar ilimi yana taka muhimmiyar rawa wurin kasancewar mutum ya zama mutum nagari wanda zai amfanar da al'umma. Matasanmu wani lokaci an baro su a baya wurin neman ilimi da kuma cika bururukan da suke da shi a zuciyoyinsu. Wani irin ƙarin kira za ka yi ga matasa akan muhimmancin su tsaya neman ilimin, sai da ilimi za ka jagoranci al'umma?
Ka dawo daidai inda nake so ka zo, domin ai duka abun is artificial, duka shiryawa ne. Ana son a mai da mutane bayi, a hana muku ilimi, a hana muku ruwan sha, a hana muku duk wani abu da za ku iya tashi ku taimaki kanku da shi, a hana muku. Domin me? Domin ku tsaya ku ci gaba da bauta. Abin da ake so ku yi, da an zo akwai wanda ke cewa mutane kamar kaza ne, da an watsa masa tsakuwa biza, da an watsa mata tsaba biza ce. Su kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Don haka ai an shiryar da wannan ne. Akwai artificial poverty. Duk talaucin da ake ciki yanzu is artificial. Domin idan ka duba munan jihar Zamfara, dukkan jihar Zamfara mahi yawanci inda an kai to ba 'yan kasuwa ne, 'yan kasuwa ne. Amma yanzu ya ake ciki? 'Yan kasuwa sun koma ga gwamnati, 'yan siyasa sun koma ga gwamnati, ma'aikatan gwamnati sun koma ga gwamnati, talakawa kowa gwamnati ake jira. Mutuwar zuciya ta shiga ciki, kuma su suna ganin sun yi nasara. Amma bi iznillahi ta'ala za a canza akala abin 2027. Wato ba maganar jam'iyya ba ce 2027, magana ce ta ɗan takara. Wane ne ke takara a jam'iyya kaza? Wane ne? Idan matasa suka yi ɗan takarar su, aka tantance masu mutunci, masu nagarta, aka tsaye da su takara, ba faɗa, ba zagi, ba hasada, ba habaici, ga ɗan takararmu, kawo naka. Sai a auna. Idan muka auna shi muka ce to mun gano ɗan takarar ka yahi namu, za mu aje namu bai naka. Amma idan muka gano cewa a ɗan takarar mu yahi naka, to kai aje naka ka bi namu.
A tun za a ake shiri ba sai an dawo ba. A kamar yadda ka faɗa tun farko, ita siyasar Najeriya ba ta sai da kuɗi, matasa ba su da kuɗi. Kuma zaɓe da ke tafe duka shekara 1 da wata 2 har da saura zuwa kowa da wata 4 har da saura. Wace hanya ce matashi mai son shiga a siyasa ko ya hito takara a zaɓe shi zai bi domin samun su waɗannan kuɗin har ya shiga zaɓe a shekara 1 da wani abu da
A jihar Zamfara Allah ya saukar da ayoyi iri-iri. Mun yi gwamna wanda shekara 8 an samu kuɗi kuma an tara kuɗi. Amma Allah cikin nashi iko ya gwada mu duniya cewa shi adda iko kuma shi adda mulki kuma shi ke ba da mulki. Aka waye gari duka gwamnatin ta reje. Mun yi gwamna wanda ya shekara 4 ya raba kuɗin, amma ina Allah ya gwada mai a'a shi ke ba da mulki, ya an shiga shi. Kuɗi bagire ne na biyu, mutunci shine bagire na farko. Abin da muke asawa kenan. Mutunci shine bagire na farko, kuɗi za su zama na biyu. Na faɗa ma ɗazu, ko America ana kashe kuɗi a harkar siyasa, balle Najeriya inda aka kashe kuɗin ma yafi muni. Don haka na farko, idan aka fitar da mutane masu muruwa, masu mutunci, aka fitar da su, kuɗin za su biyo baya. Kuma ai za a masu kuɗin ɓara gurbi za su fitar da kuɗin.
Shine mataki na farko. Za a anshi kuɗin nasu, amma zaɓe za a zaɓi wanda suka cancanta.
Daga ƙarshe, menene mafita?
Alhamdulillahi. A mafita ita ce mun fara wannan tsari kuma mun da wannan shiri. Jam'iyya ba matsala ba ce, kuma ba harka ba ce ta jam'iyya, harka ce ta su wane ne ke takara. Ga kowane bagire, na ga maka tun daga 'yan majalisar dokoki na jiha har kawo ga gwamna har sanatoci, bi izin Allah ta'ala duka za mu fitar da su kuma cikin matasa. Muna da wakilai a kowace local government, muna da wakilai a kowace mazaɓa. Matasa za su haɗa kansu, za su zauna su tantance duk wanda suke so, wanda a yadda da mutunci ne da muruwa ta da kuma nagarta ta, a kawo mana shi, kuma za a tsaye da su takara. Jam'iyya ya rage matasa. Idan suna ɗauko jam'iyya, za mu yi masu tsaye su ɗauko jam'iyya, a kuma sa mutanen kirki, kuma za a zaɓi jam'iyya, kuma za a kasa, za a tsare. Idan ba su ɗauko jam'iyya, za mu hito matasanmu masu nagarta, ga wanda muke so su yi takara. Duk jam'iyyar ta tsaye da su takara, su za a kaɗa maƙuri'a. Idan aka yi wannan, mutane za su zo su fahimci cewa wai abin mai sauƙi gare shi, ai ana neman mai jagoranta ne kawai. Akwai abin da ake cewa pushing, pushing kawai ake nema. Mutane da na gida da na daji da na karkara da na birane, kowa ya gaji. Ina ga maka cewa kowa ya gaji. Mun zaga, mun sani, muna da labari duka across the state, muna da labari. Mutane sun gaji saboda cycle guda ne ke ta rotating, ke ta rotating. An yi zaɓe a kwanakin baya a Ƙaura, kowa ya gani. Mutum an sace mashi abinci, an yi mashi menene, an yi menene, ka zo ka bashi kuɗi zai karɓa. Rashin uwa ke sa wa ɗaki. Biiznillahi ta'ala, ina gaya maka wannan karo it is going to be entirely different. It will never be business as usual. Domin jagoranci, an samu jagoranci, za a haɗa kan matasa, kuma za a hitar da 'yan takara masu mutunci, masu muruwa, wa'anda suka san ciwon mutane, wanda suka san, domin idan baka san matsala ba, baka yi maganinta. Sannan idan ya zamana mutum ya zo ba mutane a gaban shi ba, a'a, kuɗi yake nema ya tara, to ya za a yi aiki? Ko kuma a zo ana aikin, amma in ka bincika sai ka isko abin da a ciki, abin da aka lulluɓe bai yi ba. So biiznillahi ta'ala, dukkan al'amari kowane iri na Allah ne. Abin da ke so matasa su gane shine a gane Allah a tsaya garai shine mafita. A gane Allah a tsaya gare shi. Zan ba da misalai guda biyu waɗansu abubuwa suka faru da ni. Na je an yi wani taro na siyasa nan kamar shekara 2 suka wuce. Na je zan shiga, ban samu shiga taron ba, kuma aka sace min wallet. Wallet ina ta ɗauke da muhimman takardu. Na dawo gida, na zana na nafila, na roƙi Allah, na ɗaga hannu roƙi Allah, na ce Allah ka gani an sace min wallet. Idan ina da rabon dawowa wallet ne dawo mani, Allah ka dawo mana shi cikakke da duk takarduna. Idan ko ba ni da rabon ya dawo mani, Allah ka raya ni in kai hagen da zan canza su, in canza takardun. Alhamdulillah, Allah ya kai ni kuma na canza takardun. Abu na biyu, zan je Zaria, ana ɗauke da ni, ƙanina ke tuka motar. Ina zaune, ina da waya guda biyu, ɗaya yana cikin aljihuna, ɗaya tana kan cinyata. Muka kai Tsafe, sai ƙetaren titi na ga waɗansu aminai na, na ce mashi yayi fakin mu gaisa da su aminai na ga su can. Yayi fakin wurin in fito, sai wayar da take kan cinyata sai ta faɗi, ban sani ba. Muka ƙetara, muka je muka gaisa da su, muka ƙare suka rako ni, muka shiga, na shiga mota na kama hanya. Na mu wuce yan kara, sai na ahmo babu wayar. Na ce mishi kai ban ko ga waya ta bace, a kira ko ta haɗa cikin mota. Muka kira an kashe. Yayi fakin zai juya, na ce ina za ka ce tsaye mu kwanci a mu ta tahiya. Na daga hannuwa na biyu na roƙi Allah, na ce Allah ka gani kai ka bani wayan nan kuma ga ta bace. Idan ina da rabon ta dawo min, Allah ka dawo min da wayata. Idan ko ban da rabon ta dawo min, Allah ka bani wadda ta yi ta gaba. Billahi azim ba mu kai wanto ba sai ga wani abokina da yake Kaduna ya kira ga ɗayan wayar. Muka gaisa, ya ce mani ya guson ce guso, alhamdulillah. Ce a to ai ba guso. Na ce ya kai ka san ban guso? Ce ga wayar kacin kaya a Tsafe ana an buɗe ana neman mai ita. Ka kira lambar. Sai na kira lambar, suka ce muka gaisa, na ce musu ni ke da wayar, suka ce Tsafe kai da ita ka zo karɓa. Na ce a'a, zare zani kuma na kusa shiga Huntuwa. Kun san wani? Suka ce eh. Ce to ku je ku kai mashi, in kun kai ku ce kira ni. Suka yi suka kai mashi, ya kira ni, ce mashi waya ta ce na tsayan gaisa da ku ta faɗi. Ka kashe wayar ka aje ta, ka ba su 5,000, in na dawo zan buga maka, zan tsaya baka 5,000 ɗin ka karɓa. Haka aka yi, dogara ga Allah kenan. Da na dawo sai mu dawo Tsafe mu ɓata lokaci ko mu ganta tun amma riga an kashe ta. So babban abin da yake a ala kuma babban mafita, hanya mafita ta farko ita ce gane Allah da tsayawa ga Allah. Da duk ka gane Allah ka tsaya ga Allah, baka da matsala. Sannan idan za ka yi abu bisa gaskiya, Kar kai tsoron zargin mai zargi ko wane ne. Kai dai ka kwatanta kuma kai abin da tsakaninka da Allah. Manyan 'yan siyasa wajibi ne su shiga taitayin su yanzu, domin lokaci yayi da matasa sun farga, kuma in ba su an fargar da su, za su taso kuma za su nemi guraben mulki bi izin Allah ta'ala.
Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Da kyamaras.